Wallahi da wuya ka ga mutumin da uwarsa take son shi, ubansa yake son shi, kuma yayi karatu, yana da natsuwa, ya san darajar, kaga ya je ya shiga irin wannan abu. Ka riƙa kallon hotunan su mana, za ga mutum ya fita hayyaci, zai iya zagin kowa. Irin waɗannan ne wai da su ake kafa hujja a faila. Wai ga 'yan ɗariƙa, wai irin waɗannan yaran wai su ne 'yan ɗariƙa. Ga su Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ba a buga misali da su, wanda har yanzu shekara 100 da wani abu, amma in lokacin sallah a keke za ga an turo shi zai sallah. Ana idar da sallah kuma zai nafila a zauna, sannan zai riƙe carbansa a yi wazifa. Sannan in ya shiga cikin ɗaki, in aka biyo shi aka ɗauke shi, zaka ga bakin shi yana motsi, karatun Alkur'ani. Wai waɗannan ba su isa hujja ba a faila, sai yara masu tara gashi, su sa sarƙa a wuya, su sa zobuna a kowane yatsa, wai su ne 'yan faila. In mutum ya ga irin wannan ya je yana sha'awa, to ya sani yarinta ne da ƙuruciya da jahilci. Amma in dai faila yake so, to ya kalli manya kawai. In dai ba wai kai ma an dan baka wani abu ba ne, an ce ku shigo ku bata yara samarin faila, in dai dan Allah ne, to ka ja baya, ka ja baya. In dai kana son shi Ibrahim da gaske. Ka sa akwai waɗanda za ka suna ta faɗin sunan shi, suna mannan, amma wallahi kuɗi aka ba su, ba abin da ya dame su da shi. Ba ga sunan ba muna gani, wasu ma makamai ake ba su, su ta faɗin la ilaha illallah, suna harba musulmai kuma. Ya mutumin da yake ikirarin musulunci zai kashe musulmi? Mai musulmi ya mai? Haka Yahuda suke yi, su kirkiri abu ba za ku gane ba. Irin waɗannan abubuwan duka wanda ya san sufanci da ya kalla, ko baya ɗariƙa, zai ce Allah sarki yan ɗariƙa, kaga an turo musu irin wannan mutane. To amma wani lokaci dan kiyayya ko an san cewa sai a ce wai yan ɗariƙa ne, ga su nan ana maulidi suna tiƙa rawa, ana maulidi ga su nan suna kiɗe-kiɗe, ga su nan suna kaza kaza. Wanda dai shekara 40 zuwa 50, wallahi ko ba ɗan ɗariƙa ba ne, ya san yadda ake maulidi a unguwansu. Haka ake yi, yadda ake yi yanzu ɗin nan yara suke yi, haka ake da manya ke yi ma da. Yanzu ne abin ya zama kowa ma yana yi, amma da malaman gari, sharifai masu daraja a gari da sarakuna suke yin maulidi su kaɗai, ba na kowa ba ne, sai na manya, sai manya. In ka ga mutum a wurin maulidi da, sarki ne ko sharifi ko malami ko wali. Amma yanzu shine kowa yake zuwa. To shine irin wannan aka dan samu wata gaba, to sai a samu makiɗi ƙwararre sai ya cashi, mata su ma su cashi, to sai a ɗauka sai a ce ga yan dariƙa, wai ga yadda maulidi yake. Can wurin maulidin kuma ana zikiri, ana alburda, ana yabo, manya na kuka. Can kuma a bayan fage yara na rawa. Sai a je a ɗauki inda ake rawan, ba za a zo a ɗauki.